رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu a wannan tasha mai albarka ta Manara TV, kamar yadda shi dan uwa mai gabatarwa ya gabatar cewa za mu tattauna a cikin wannan shiri na Gishirin Ma'aurata, inda ya fara da tambaya akan cewa shin menene aure, menene ma'anarsa, haka ne?
Na'am, akramakallah.
Na'am, wato duk lokacin da aka ce aure, abin da ake nufi shine wata alaƙa ce da ake kullawa tsakanin namiji da mace, wadda wannan alaƙa a shir'ance takan halatta musu zama tare, ɗebewa juna kewa, jin daɗi tare, kwana tare, tashi tare, domin su assasa abin da ake cewa iyali, wanda shine tubali na farko yayin da ake so a gina al'umma. To wannan alaƙa da ake kullawa tsakanin wannan namiji da wannan mace, yadda za su zama su rayu tare, su kwana tare, su tashi tare, an halatta musu jin daɗi da juna bisa wasu haƙoƙi tsakaninsu da shari'ar musulunci ta tanada. Wannan shine abin da ake cewa aure. Idan muka kalle shi ta wata fuska, za mu iya cewa aure wani kamfani ne da ake assasawa tsakanin namiji da mace. Shi namiji zai sa jari, mata ma za ta sa me? Za ta sa jari. Kaga an assasa kamfani kenan. Wani zai ce to menene jarin da namiji zai saka? Jarin da namiji zai saka shine zai saka dukiyarsa, saboda shi zai ba da sadaki, shi zai gina gida ko ya tana da wurin da amarya za ta zauna, shi ne zai yi wa amarya sutura, shi zai ciyar da ita, in ba ta da lafiya ya siyo magani. Wannan jari ne ya zuba. Ya zuba jari na ƙarfinsa domin shi zai bata tsaro da security da kare mutuncinsa ta. Zai zuba jari na jaruntakarsa da jari na basirarsa da fikirarsa da hangen nesansa, domin shi ne zai zama shugaba a cikin gidan wanda zai bata tarbiyya. Wannan duka jari ne da ya zuba a ciki. Ita ma akwai jarin da za ta zuba. Wani jari za ta zuba shine za ta zuba soyayyarta da ƙaunarta da tausayinta, wanda wannan wasu ni'imomi da Allah maɗaukin sarki ya mata, za ta ɗauko su a matsayin jari, ita ma sai ta zuba a cikin wannan kamfani. Za ta zuba jari na tausayi domin ita za ta tarbiyyanci 'ya'ya, ita za ta kula da mai gida. Za ta zuba jari na kyawun da Allah ya bata da kwalliyarta da kwalisa da rangwada da rakwarkwasa, domin ta ɗebe wa miji kewa, ta ɗauke hankalinsa daga kallon duka wata mata in ba ita ba. Nan ma jari ne wanda ta ɗauko ta zuba. Za ta zuba jari na tausayi da ainihin zuciya mai laushi. Za ta zuba jari na ɗa'a da biyayya, domin mai gida shine shugabanta. Sai an samu shugaba da wanda ake shugabanta kamin al'umma ta iya tafiya. Wannan jari ne ita kuma wanda ta zuba. Shi ma ya zuba nasa mai jarin. To amma duk sanda aka yi kamfani dole a samu wanda zai zama shine manajan darakta, shugaban kamfani. To shi mai gida shine shugaban kamfani. Me yasa ya zama shugaban kamfani? Domin Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Maza su ne waɗanda Allah ya sa su zama masu tsayuwa kan tarbiyyar mata da lamuran mata. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce walir rijali alaihinna daraja. Su maza akwai wani ƙarin daraja da Allah maɗaukin sarki ya ƙara ba su akan wa? Akan mata. Saboda haka shi shine manajan darakta na wannan kamfani. Amma sai dai tunda ta zuba jari, ita stakeholder ce, tana da haƙoƙi.
Director ce kenan.
Yawwa, ita ma ta zama darakta a cikin wannan kamfani. Shi ma tunda ya zuba jari, shi ma yana da haƙoƙi. Wani zai ce to wace natija wannan kamfanin yake fitarwa? Natija da wannan kamfanin yake producing shine soyayya da ake samu a cikin aure.
Eh, a karamakallah, kamin mu je can, dama akwai ina son in tambaya. Tunda ka gaya muna ma'anar aure.
Na'am.
Ko akwai manufa da fa'ida ta aure?
Na'am, aure babu shakka akwai manufa da ake so a cimma yayin da za a aure. Nasarar aure ko rashin nasarar aure ya dogara ga waɗannan manufofi, an cin musu ko ba a cin musu ba. Sannan kuma akwai fa'idoji da ake samu a sanadiyar wannan aure. Idan aka ce menene manufa da ake so a cimma aure, malamai sun ce akwai manufa kamar guda biyar da ake buƙata a cimma yasa ake yin aure. Manufa ta farko shine baqa'un nawa'il insani, Ya za a samu wato wannan jinsi na ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa a cikin ƙasa? Domin idan babu aure, to za a kai lokacin da jinsi na ɗan adam zai ƙare. Me yasa jinsi na ɗan adam zai ƙare? Domin hanyar da ake bi jinsi ya ci gaba shine ta hanyar haihuwa. To idan ba a aure, ba za a samu haihuwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firash. Wannan ne dalilin da yasa zaka ga yanzu idan aka samu wani fasiki, sai ya lallaba sai ya zina da wata fasika, sai ta samu ciki. A wajen shi, shi fasikin da ya cikin da ita fasikar da aka yi wa cikin, wannan ciki da aka samu, wato an yi sa'a ne ko an yi rashin sa'a a wajensu? Kaga an yi rashin sa'a ne.
Rashin sa'a.
Inda son samun su ne, za ta yi ciki? Ba za ta yi ciki ba.
Ba za ta yi ba.
Shi yasa duk lokacin da mazinaci zai zina da mazinaciya, abin da zai fara tunani shine wani matakai za a ɗauka kada ta samu ciki. Kenan idan za a biya sha'awa ta hanyar zina ba ta hanyar aure ba, ita hanyar zina faɗa take da ciki, adawa take da ɗaukan ciki. Idan aka samu ciki an shiga matsala, in an samu ciki an shiga damuwa, da an ce ta yi ciki an shiga abun kunya, kowa ya rasa inda zai sa kanshi.
Hasali ma har iyaye su ce ta bar masu gidansu.
Yawwa, ta su bar masu gidansu, ko kuma a ce ma a je a zubar da cikin.
Sosai kuwa.
To idan ya zama na za a rinka biyan sha'awa da hanyar da ba a haihuwa, ba ta son haihuwa, ba ta ƙaunar haihuwa, kenan ba a haihuwa, ga tsofaffi na mutuwa, kenan a kwana a tashi akwai lokacin da 'yan adam za su kare daga bayan ƙasa. To amma shi aure, idan aka samu ciki, sa'a aka yi ko rashin sa'a aka yi? Sa'a aka yi. Saboda da an ce an samu ciki, miji na murna, matan na murna, Iyaye na murna, yan uwa na murna, dangi na murna.
iyaye ma. Sosai kuwa.
Shi aure ake samun wannan. Yanzu kaga abin da zai baka mamaki ya baka sha'awa. Idan saurayi ya zano neman yarinya da aure, sai ka ga iyayen wani lokaci ma za a buɗe falo na baban ne, a ce ku zauna a nan ku hira, ga kanwar ku wance ta zauna tare da ku. Da uban zai dawo zai gaida su, su gaida shi da mutunci da girmamawa ya wuce, kowa na gani.
Sosai kuwa.
Ba wanda ya damu, ba wanda ke jin kaikai a zuciya. Saboda me za a yi aure? Za a yi.
Za a yi.
Da zina za a yi, zai yiwu A ce bari mu buɗe muku falon babanku ku zauna a ciki?
Ba zai yiwu ba. Ai sai dai watakila a ɓoye bayan gidan.
Yawwa, sai an samu inda za a ɓoye.
Sai an samu inda za a ɓoye.
Da kyau. To kenan wannan ya nuna cewa wato aure da yake abu ne mai tsafta, shi ba abun ɓuya a ciki, babu abun kunya a ciki.
To wannan akar makallahu shi ya sa na tuna da idan aka yi aure, idan mace ta ɗan jima ba ta samu ciki ba, sai ka ga ba wai su kaɗai ma'auratan ba, har iyaye za su shiga damuwa.
To kaga dai saboda ba a samu ciki ba.
Ba a samu ciki.
Saboda ana ganin albarkar da ke cikin aure shine a samu me? Shine a samu ciki, shine albarkar da ke cikin aure. Yanzu idan aka ɗaura wa yarinya aure, zaka ga iyayenta su za su ɗauko yarinyar a kawo ta ɗakin mijin, a mata kwalliya. A al'ada irin tamu ta Hausawa, inda iyaye ne ke sayan kayayyakin ɗaki, su ke sayan gado da kujera.
Hausawa, eh.
Za ka ga daga gidan uwar iyayen yarinya aka siyo gado aka kawo, ko ba za a kawo ɗan ƙaramin gado da zai ɗauke ta ita kaɗai ba, sai a kawo babba wanda akalla zai ɗauki mutum biyu.
Akaramakallah.
Dawa dawa.
Da miji da mata.
Idan aka zo za a sa fulo, ba za a sa fulo ɗaya ba, sai a sa fulo nawa? Biyu akalla.
Biyu. Sosai.
Wani lokacin ma sai a sa fulo shida hada na ɗora kafa.
Akaramakallah.
Suwa aka sakawa? Miji da mata.
Miji da mata.
A kawo amaryar a sa a cikin ɗakin, a sa turaren wuta, amma yi mata nasiha cewa ta yi mar biyayya, ta bashi haɗin kai. Sannan ango ya zo ya shiga ya kulle ƙofa, an san me zai yi a ciki. Da safe kuma ya fito a karɓe shi da mutunci a cikin al'umma, saboda wannan aure ne abin da Allah ya halatta, babu matsala a ciki. To wannan shi saɓanin zina.
Saɓanin zina.
To wannan shi nuna kenan wato idan ana so nau'i na ɗan adam da jinsi na ɗan adam ya ɗore a ci gaba da samun shi a bayan ƙasa, to dole sai ta hanyar aure, domin ita ce hanya mai tsafta. Amma idan aka bar hanyar aure aka ɗauki hanyar zina, to za a kai lokacin da jinsin na adam ya ƙare. Wannan shine manufa ta farko cikin manufofi guda biyar da ake buƙata a cimma yayin da aka zo aure. Manufa ta biyu da ake buƙata a cimma a lokacin da aka zo maganan aure, wato shine at-tahsin lizawjayn min ar-radhila. Ya za a yi a kare waɗannan ma'aurata guda biyu daga aukawa cikin biyan buƙatar su ta sha'awa ta mummunan hanya wacce Allah maɗaukin sarki ya hana, ta shiga fushin Allah, ta cikin sabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta hanyar yi wa musulunci zanga-zanga da karya dokokin shi da ka'idojin shi. To aure shine zai iya kare ɗan adam daga wannan. Domin Dan adam haka Allah ya yi shi, yana da sha'awa. Duk iliminsa, duk karatunsa, duk addininsa, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, wannan sha'awa tana nan tattare da shi, kuma ba ta rabuwa tare da shi. Na'am. Kenan idan haka ne, duk ɗan adam inda yake yana tare da sha'awa, namiji ne ko mace, to dole wannan sha'awa a samu hanyar da za a wato magance ta, ko dai a magance ta ta hanya mai kyau, ko a magance ta ta me?
Ta mummuna.
Ko a magance ta ta mummuna hanya. To daga cikin amfanin aure shine wannan sha'awar ya zama an magance ta ta kyakkyawar hanya, yadda jama'a za su zama masu mutunci, jama'a za su zama masu tsafta, ba tare da shi namijin ko matar sun fada cikin mummunan hanya ba. Bahaushe ya ce wai rashin hatsi shi ke jawo awo. To tunda babu hatsi a gida, to akwai tsammanin sai a tafi a je a yi awo a kasuwa.
Kasuwa.
To ya za a yi a hana zuwa awo a kasuwa ɗin nan? Shine a tana da hatsi a gida. To tana da hatsi a gida shine aure. Saboda zina Allah madaukin sarki ya haramta ta. Allah madaukin sarki a cikin ayoyi da yawa Alqur'ani mai girma ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce zina kar ma ku kusance ta, domin ita zina alfasha ce, kuma hanyar zina ta munana, inji Allah madaukin sarki. A wata ayar Allah ya ce: walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah madaukin sarki saboda munin zina da hatsarinta da girmanta wajen zama abin laifi wajen Allah, Allah ya haɗa ta da shirka, Allah ya haɗa ta da kisan kai a cikin aya ɗaya. Allah ya ce bayinsa na ƙwarai waɗanda zai musu rahama su ne waɗanda ba sa bauta wani tare da Allah maɗaukin sarki, sun kauce wa shirka wato daga dukkan alamominta.
A karamakallah, kamin ka fassara aya, yana da kyau mu tafi hutun rabin lokaci.
Na'am. Na'am.
Idan muka dawo, insha Allah sai a fassara aya, a ɗaura a ci gaba.
Ɗora daga inda aka kwana.
Jama'a masu kallon mu, a daidai wannan kafa za mu tafi hutun rabin lokaci. Ku saurare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam ya fara fassara aya wadda yake bayani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mazinaci ko kuma wanda ya zina da wanda ya kisan kai. Akaramakallahu, sai ka ɗaura daga inda.
Na'am, kamar yadda na ambata, Allah ya ce walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar, da waɗanda wato ba sa wato kiran wani abun bauta tare da Allah, ma'ana ba sa bautawa wani abun bauta tare da Allah, ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sannan ba sa kashe rai wacce Allah madaukin sarki ya haramta sai dai inda haƙƙi, wanda akwai haƙoƙi na shari'a da suke iya halatta a kashe mutum. Sai Allah ya ce wala yaznun, sannan ba sa yin zina. Kaga zina aka hada ta da kisan kai, aka hada ta da shirka saboda muninta. To aure shine wanda zai iya katangance dan adam daga fadawa cikin wato wannan babban bala'i na zina. Allah ya tsare mu.
Allah ya tsare mu.
Manufa da ake so a cimma ta aure ta uku, wato shine tarwihun nafs, wato shaƙatawa da hutawa da samun natsuwa da samun kwanciyar hankali da jin daɗi da nishaɗi da morewa wanda Allah maɗaukin sarki ya tanada a cikin ni'imomin da ya saka a cikin hanyar aure. Domin aure shi yake ba ɗan adam kwanciyar hankali, shi yake ba ɗan adam natsuwa, shi yake sa ka ga ɗan adam kamalarsa ta bayyana, ya fito a cikakke, wato wanda yake da kamala.
Wato akarmakalla, ban katse hanzarinka ba. Wannan shine saɓanin matasa na yanzu.
Na'am.
Da matashi zai ce ni sai na ƙare university, na samu aiki mai kyau, na gina gida, na sayi mota, tukuna kamin in yi aure. Idan na yi aure za a hana ni shaƙatawa. To akarmakalla, na ji kamar abin da kake gaya mun kamar saɓanin
wannan tunani da matasa suke da.
Tunani, eh.
Eh, ai su matasa abin da ba sani ba, jin daɗin da hutawar da holewar da shakatawar ai a cikin auren ne take. To yanzu misali, ai cikin biyu ɗaya ne. Idan aka ce goro ko.
Ko dai ya zauna goro ne ya kame, bai bin wasu hanyoyi da shari'a ta saka, ko ya zama yana bin hanyoyin da, wato bai bin hanyoyin da shari'a ta hana, ko kuma ya zama yana bin hanyoyi waɗanda shari'a ta hana. To mu ɗauka ma goro ya kame, bai bin hanyoyin da shari'a ta hana, to ina shaƙatawa take a ciki?
Babu.
Ina hutu yake a ciki?
Daga shi kaɗai cikin gida.
Shi kaɗai cikin gida. Na'am, in yayi kwalliya babu wanda zai gani. Shi yasa da yayi kwalliya sai ya fara yawo yana neman inda za a gan shi. Ya ɗan yi bakin kasuwa, ya je ƙofar mai gari, yana ɗan zazzagayawa, yana yawo da makulli a cikin aljihu. In zai fito daga ɗakinsa ta baya baya ke fitowa, saboda zai jawo, yana jawo ƙyaure yana kullewa, sannan ya fita ta baya baya. Abinci sau uku bai da tabbas inda zai ci. In ma yana da kuɗi zai je wajen ɗakin sai da abinci ya ci abinci. Idan hadari ya taso tun ƙarfe 3 na asuba aka rinka ruwa har zuwa ƙarfe 12 na rana, kaga shi karyawa sai da Allah madaukakin sarki.
Sosai kuwa. Ai, kamar abin da su matasan suke cewa, idan ka shigo gari kana son ka gane inda ake cin abinci mai daɗi, to ka nemi gauro.
To ɗauki ma yana so ya ci abinci mai daɗi. Yanzu ka kalli abincin da ake dafawa a restaurant, ina daɗin sa yake?
Babu.
Ɗauki cokalin da ake cin abincin kawai da shi.
Sosai.
Yanzu wannan cokalin da aka saka maka zaka ci abinci a restaurant, mutum nawa suka sa cokalin a cikin bakinsu? Allah kaɗai san iyakarsu.
Allah kaɗai ya san iyaka.
Da mai sallah da mara sallah, da musulmi da arne, da Muhammadu da Adamu da Jonathan da Okonko da Briskila da Bulus da duk kowa ya sa cokalin a bakinsa.
Sosai kuwa.
Yo, ko an wanke wannan cokali, tsaftarsa ta kai cokalin mai gida wanda ba amfani da shi?
Babu.
Banda shi babu mai lura da shi. Kaga kenan wannan zai nuna maka cewa ashe jin daɗi da kwanciyar hankali yana cikin me? Yana cikin aure. Idan an ɓata masa rai a waje, in ya dawo gida ta lallashe shi. In ya ga wata ta yi kwalliya a waje, ya dawo ya kalli matarsa, tsoka duka iri ɗaya ce. Idan ya samu kuɗi, akwai wata wacce zai faranta wa zuciya. Wannan shi ake cewa jin daɗi, wannan shi ake cewa kwanciyar hankali. In ya shiga matsala, ta tausaya masa. In yana cikin farin ciki, ta taya shi farin ciki. In ya shiga damuwa, ta lallashe shi. To kaga a cikin aure ana ake samun nishaɗi, ana ake samun natsuwa, ana ake samun kwanciyar hankali. Shi yasa za ka ga zamantakewa irin ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ya zaka ka gane wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinci yakan ci abinci tare da matarsa. Wani lokaci har ma suna gurgure gurguren kashi. Aisha radiyallahu anha ta ce annabi ya gurgura sai ya miƙo mun, ni ma in na gurgura sai in miƙa mashi. Ta ce in zai gurgura sai in sa ido in ga ina zai sa bakinsa.
Watan
Ta ce sai in ga ya sa bakinsa daidai inda na sa nawa. Ta ce sai in ji wani daɗi ya kama ni.
Allahu akbar.
Wanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa yake a ban ɗaki ɗaya a lokaci ɗaya. Manzon Allah yakan taya matansa hidima a cikin gida. Kai ta kai ga har tsere tsere na gudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da matarsa.
Akramakallahu, kamin mu shiga.
Wata ran su wuce shi, wata ran ya wuce su.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Akwai tambaya da za ta zo ta gaba da za ka yi mana bayani.
To kenan kaga wannan yana nuna mana cewa wato a cikin aure ana ake samun nishaɗi da ainihin shaƙatawa. Wannan shi ne manufa uku cikin manufofi da ake buƙata a wajen aure.
Na'am, akramakallah.
Manufa ta huɗu da ake so a cimma a wajen aure, wato shine farago kalbin rajul min tadbiri umuril abin da manzil. Wato aure shi yake samar da division of labor, wato yadda ake rarraba ayyuka. Saboda an raba wa mace ga aikin da za ta yi, namiji an raba masa ga aikin da zai yi. A lokacin da zai tafi yana neman abinci, yana buge-bugen me zai samu musu su ci su samu rufin asiri, ita mata tana gida ta lura da 'ya'yansa, ta tsaftace gida, ta tsaftace ɗaki, ta gyara gado, ta dafa abinci, ta jera masa a dining table. Yayin da ya dawo daga waccan wahala ta waje, da ya shigo cikin gida, ya shigo ta ƙwarya ƙwaryar aljannar duniya.
Wato kamar misalin da ka bayar lokacin da ake buɗewa cewa aure kamfani ne.
Na'am. Na'am, kamfani ne. Kowa akwai jari da yake zubawa a ciki. To kaga daidai lokacin da ita ta riƙe masa harkokin cikin gida, shi kuma sai riƙe harkokin ina? Harkokin waje. Ita kuma tana cikin gida tana lura da gida, an hutar da ita zuwa buge-bugen aikin ƙarfi da wahalhalu waɗanda za ta yi domin ta samu abin da za ta yi riƙe kanta da riƙe 'ya'yanta. In zani take buƙata, mai gida zai kawo. Abin da za ta ci, mai gida ya kawo. Kayan kwalliya, mai gida ya kawo. Ba ta da lafiya, mai gida ya kawo magani. Ita kuma an ɗauke mata. Kaga aure ya samar da wani abu da ake cewa wato ainihin division of labor. Ya kasa ayyuka, kuma kowa an bashi irin aikin da ya dace da shi. In ita aka bata aikin ka, aka ce ita za ta rinka cefane, matsala za a samu.
Sosai kuwa.
Kai idan aka baka aikin ta, aka ce kai za ka yi girki, ka goye jariri, ka wanke, ka lura da shi, ba za ka iya ba. To wannan samar da wannan kasa aiki wato shine manufa ta huɗu wato da aure yake ainihin so ya cimmawa.
Masha Allah.
Manufa ta biyar wato da aure ake so wato ya zama ya cin mata, wato shine mujahadatun nafs, wato Ɗan adam zai yaƙi ransa ya baiwa kansa tarbiyya. Domin da lokacin da baka da mata kai kaɗai ne, amma yanzu kana da mata wacce ana buƙatar ka ciyar da ita.
Sosai.
Kaga zaka je kai buge-buge ka samu abin da zaka ciyar da ita.
Na'am.
Kai ake buƙata ka bata tarbiyya. Saboda haka kai ne zaka zaunar da ita ka nuna mata ya kamata ta gudanar da rayuwarta. Idan Allah ya baku ɗa, yanzu familin ya ƙara girma.
Sosai.
Yanzu kana lura da mata sannan kana lura da wa ɗa. Yanzu jama'ar gidan sun kai mutum biyu ban da kai.
Na'am.
Idan ta ƙara haihuwa an ƙara tasowa. Watakila ta haifi namiji, abubuwan da yake buƙata yaron daban da irin tarbiyyar da yake buƙata.
Eh. Na'am.
Ta haifi ya mace, ya macen akwai irin tsarin rayuwa da tsarin tarbiyya da ake so ka bata. To kaga aure ya fara koya maka shugabanci, ya fara koya maka jagoranci. Shi yasa in ka ɗauko wanda bai taɓa yin aure ba ka bashi shugabanci, matsala za a samu. Saboda daga nan ne tushen da ake koyan yaya zan wahala domin wani ya huta, ya zan hana kaina bacci domin wani ya ji daɗi wanda ke ƙarƙashin kulawata, ya ake tausayawa wani, ya ake tausayawa wanda ke ƙarƙashin kulawata.
Eh.
To aure zai baka wannan training, ya baka wannan koyarwa.
Masha Allah.
Malamai suka ce wa'annan abubuwa guda biyar su ne manufofi da ake so a cimma yayin da aka zo magana akan aure.
Na'am.
Dangane da fa'idojin aure da ka ambata, fa'idojin aure suna da yawa da ba za su iya kirguwa ba, ba za su iya lissafuwa ba, amma muna iya ɗan faɗin ko 'yan kaɗan a ciki sai mu faɗa wa masu kallo.
To akram. Eh, sai a ɗan tsakura kaɗan sai a gaya ma masu kallon mu. Yawwa.
Daga cikin abin da aure yake bayarwa shine natsuwa. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. A cikin wato ainihin suratul Araf Allah maɗaukin sarki ya ce shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine ran Annabi Adam. Wa ja'ala minha zawjaha, sannan wannan rai daga gare ta ya sanya mata abokiyar zamanta, ita ce matarsa Hawa. Aka cire ƙashin haƙarƙarinsa guda ɗaya aka halicci wa? Aka halicci matarsa. To me yasa aka halitta masa mata? Sai aka ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa ga wannan matar tashi.
Wato saɓanin hankalin mutanen yanzu.
Abin da zai baka mamaki, Annabi Adam a aljanna aka aje shi, shi da matar a aljanna suke.
Eh. Na'am. Eh.
Da aka halicce shi aljanna aka saka shi, amma hatta a cikin aljannar in ana so ya natsu sai an samu masa mata.
Allahu akbar.
To idan goro a aljanna ma ba zai samu natsuwa ba, me kake tsammanin goro a Najeriya?
Wato saɓanin tunanin matasan yanzu cewa idan aka yi musu aure ai an takura su.
Na an takura su. To saɓanin tunani kenan.
Eh, wannan shi ya tuna min da wani misali da muna makaranta wani abokinmu muna university ne.
A'a, a cikin auren a nan yake samun natsuwa. Na'am. Na'am. Eh, eh.
Sai ya je ya aure.
Eh.
Muna ƙoƙarin ƙarewa.
Eh.
So sai abokananmu suna cewa, "Malam, kai don me za ka yi aure yanzu?
Mm.
Kana da jarabawa a gabanka za ka ƙare university.
Eh.
Ba ka gudun ka samu matsala?" Sai ya ce mana, "Bayin Allah, ba ku sani ba ne.
Mm. Eh.
Akwai natsuwa a cikin aure."
Allahu akbar, Allahu akbar.
To bawan Allah nan da nake gaya maka, akaramakallah, bai taɓa cin jarabawa ba fiye da wadda ya rubuta bayan ya yi aure.
Eh. Eh. Ya arhamar rahim.
Kuma karatun da ya yi bai kai karatun da ya saba yi na ba.
Amma saboda ƙwaƙwalwar ta samu natsuwa, duk abin da ya shiga sai ya zauna.
Ƙwaƙwalwar ta samu natsuwa akaramakallah. Akaramakallah, haka ne.
Saboda ba a gigice take ba, kamar yadda ƙwaƙwalwar mara mata take a gigice.
Ba gigice take ba.
A yanka lura ko a ƙauye idan aka ga yaro ya ɗauko damin dawa ko wani abu ya zo daga tsaye ya jefar, ya yi tsaki ya wuce, yana wani gilu-gilu, sai a ce kuma masa aure zai yanzu.
Allahu akbar. Na'am. Eh. Na'am akaramakallah. Na'am. Na'am.
Da an masa aure kuma sai kaga an daidaita masa sahu, Umar sai ta hamma da gyaran kafirai ya miƙe komai ya tafi daidai.
An daidaita. Masha Allah.
To wannan natsuwa tana daga cikin abin da aure yake bayarwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Masha Allah. Ha. Mm.
To wannan yana daga cikin fa'ida da aure ke bayarwa.
Na'am.
Fa'ida aure ta biyu shine yana ba ɗan adam mutunci.
To.
Yadda ake ganin ka da kima da mutunci in dai ka kai minzalin aure, da an ce bai da mata sai a canja kallon da ake maka.
Na'am. Allahu akbar.
Sai a ce ashe ta gina bata shiga ba.
Eh.
Saboda abin da zai baka mutunci shine a ce kana da mata.
Hasali a ƙasa Hausa ma dattijai idan aka zo ba da sallah a ce ai wane baya da aure.
Na'am. Eh. Sai a ce bai da aure.
Eh.
Wato a al'adance suna ganin ma kaman kamalarsa bata kai amma tura shi gaba ya je ya ba da sallah ba.
Kamalarsa ba ta kai ba da sallah. Na'am, na'am akaramakallah.
To abin da zai ƙara baka sha'awa yanzu misali, a ce ga ka san dai daraja ta ƙare ka haddace Qur'ani.
Eh. Sosai kuwa.
To a ce ga alaramma mahaddacin Qur'ani izo 60 amma bai da mata.
Na'am. Eh.
Ga almajirinsa da izo 10 kaɗai ya haddace amma yana da mata.
Na'am. Na'am.
Sai suka yi tafiya suka je gari sai suka sauka.
Eh.
Sai aka kawo su wani mai gida zai saukar da su.
Na'am.
Alaramma ya ce ga Qur'ani na arati. Wannan fa almajiri na ne shi tare da matarsa.
Na'am.
Shi wannan almajirin da ke da mata ina za a sauke shi? Cikin gida za a kai shi.
Cikin gida za a kai shi.
Wataƙila banɗakin da Mai gidan ke zagayawa da iyalansa nan za a zo a nuna mashi.
Na'am.
Shi kuma Alaramma ga izo 60, ina za a aje shi? A zaure. Sai ce to Alaramma sai a zauna na aje tilawa. To kaga kenan yanzu albarkan mata, almajirin yayi daraja, yayi mutunci, an shiga da shi ciki.
Sosai kuwa, akaramakallah.
Ga wannan Alaramma gangaran amma saboda rashin mata an bar shi a zaure.
da Qur'ani, Ya salam.
To wannan shi zai nuna maka irin girma da daraja da karramawa da aure yake wa ɗan adam.
Na'am, akaramakallah.
To ba nan ba. Aure inda zai ƙara baka sha'awa, bayan ya baka tarbiyya, ya koya maka shugabanci, shine zai koya maka financial management.
To.
Wato yaya ake lura da tattalin arziki.
Yawwa.
Al-iqtisad.
Na'am.
Zai to yanzu misali goro idan ya samu ₦1,000, ba abin da ya dame shi, sai ya je sai tseren ₦500 sai five alive ya sha.
Eh, sosai kuwa.
Ya ce gobe ta Allah ce, Allah kai mu.
Eh, sosai kuwa.
Amma idan mai mata ne fa, sai ya yi cefane da ₦500, sai ya ɓoye ₦500, ya ce in Allah kai mu gobe za ta yi amfani. Shi yasa za ka ga lura da tattalin arziki da ke tsakanin mai mata da mara mata daban ne. Da wannan ne yasa maluma suka ce aure yana kawo wadata.
Na'am.
Aure yana sa a yi arziki.
Na'am.
Kuma idan ka kalli abin haka yake.
Na'am.
Aƙida ta cewa aure na kawo talauci, na takura ɗan adam, ta saba wa Qur'ani, ta saba wa sunna, sannan ta saba wa hankali karan kansa.
Na'am.
Me yasa nace ta saba wa Qur'ani? Qur'ani ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli.
To akaramakallah, gashi ka ɗauko aya kuma lokaci yana son ya muna halinsa.
Na'am.
A nan za mu dakata. Wani satin, wani karon idan mun zo, insha Allah sai a tashi daga aya.
Wannan yayi.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin ne lokaci muna halin nasa. Sai ku biyo mu a gaba insha Allahu, inda malam zai ɗaura daga inda ya tsaya. Akwai fa'idoji da yawa da za mu samu a cikin wannan karatu. Sai ku saurare mu a shiri na gaba insha Allahu. Sai mun haɗu.
Manar TV don kyakkyawar rayuwa mai albarka.